To, Malam Adnan, welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka.
To, Malam Fuad, na jiji ababen da mutane ke faɗi.
Na'am.
Ni a fahimta na,
Na'am.
shi abun ya zo duka ya kamata mu yi ma juna adalci.
Gaskiya ne.
Mutum na yayi kuskure. Abinda ake tuhuman Malam Lawan, ba muna ji ana ta maimaitawa, ba batun hadisi da'ifi ko sahihi ake yi ba. Abinda ya kara ƙarshe ya dangana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, shi ake tambaya na magabacin ka kai. Kagan ya kawo magabacin shi, wanga magana ya wuce kenan. Amma ni har wa yau ni ban ji magabacin shi akan wannan maganan ba. In dai mun samu akwai wani magabacin shi da yake kora wannan hadisin har ya danganta annabi da wani abu, to kaga magana ya kare kenan.
Danwa.
Ka gane shi zuciyan shi, na'am.
Danwa daga New York daga kira, Malam Adnan.
Shakwa, na'am.
Yanzu ba ni da ka za mu yi wasan wuta. Za mu yi wasan wuta ne.
To, shi ne.
Yanzu ba ina so ka gaya mini ko ka sa mini sauti inda Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya ce manzan Allah ya yi kama da kaza, ko ya ce kama abin da yake fadan nan irin manzan Allah ne. In ka faɗi haka nan, to she mu yi batu ya kawo batu magabatan shi. Shikenan.
Malam Fuad. Malam Fuad.
Ina ji nawa.
Maganan da ka tambaye ni ga, ina ta ma da aka kai ma governor kara, majalisan shura da ya tura musu nan, akwai yan izala, akwai yan dariku ciki. Inda maganan da ka tambaye ni ga shine da tun wurin ma da dead ne on arrival.
A to she kenan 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 bai fada haka nan ba.
Maganan da ake yi, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Kamar kenan kai bai fada haka ba.
Ai ga yanda ya faɗi, ai ga yanda ya faɗi, kwata da hankalinka, ga yanda ya faɗi.
To.
Hadisi ne ya zo, wasu an ce wai an haifi annabi da kaciya da kwalli. Ka kwantar da hankalinka ka ji maganan ga.
Ina ji.
She ya ce hadisin nan ba haka ba ne. Saboda, ka ji maganan, saboda ana haifan tumakai da irin abin da ya faɗi. Har yaran arna ana haifan su da abin da ya faɗi. Yanzu kai kana ce min wa in ce na ya dangana da manzon Allah. Haba Malam Fuad.
Eh, a kai ka ce sama kuri, sama kuri.
Duba wanga magana mana. Maganan annabi yake yi, sallallahu alaihi wasallam.
Danwa kai maka kwantar da hankalinka, na kwantar da hankali na jika.
Eh, ni ma ina so ka kwantar da hankalinka ne ka fahimci.
Ana ji ka yi. Ana ji ka yanzu ba.
To, bismillah. To, tafaddal, tafaddal, tafaddal.
Cikin wato karatu na addini.
Na'am.
In aka ce ka kawo magabatanka kan wani abu, kenan abin nan kana son ka tabbatar da abin kenan wo. Kowa sani duniya. Ina kawo ka. Ina kawo ka, sama haƙuri. Duniya ilimi kowa ya san.
Allah sa dai kan wani ya buge ni.
Ba buge ka.
Ina ji.
Duniya ilimi kowa ya san wannan haka nan ne. Duk lokacin da ka ga malamai suna gaddama, nuna muna magabacin ka kan wani magana, to ka san maganan nan mai shi na so yana ya kawo shi a matsayin ya tabbata kenan, shi a ce ka kawo magabatanka. To shi wannan Sheikh Lawal ya ce maka wannan abin ya tabbata ko ya ce bai tabbata ba kan manzo Allah?
Ai Malam Fuad.
A'a, a'a, saɓani amsa na, ya ce abin ya tabbata kan manzo Allah ko bai ce ya tabbata kan manzo Allah ba? Ba ni amsa.
Ai yanzu dan gwada maka masala.
A'a, ba mu ce ka gwada mini matsala ba. Shi Sheikh Lawal Triumph ya ce wannan abin ya tabbata kan manzo Allah ko dai bai tabbata ba? Una ne yake?
Tambayan da kai minin ga, zan bar ka fahimci wani abu.
Ban son fahimce wani abu, ba ni amsa ba, a'a, ba ni amsa na.
Shi manzon
Na ce shi Sheikh Lawal Abubakar Triumph ya ce wannan abin ya tabbata ga manzo Allah ko bai ce ya tabbata ba? Domin abin da yasa nike tamanka wannan, duk lokacin da aka ce mutum ka kawo magabatanka duka, to ka ana ce ka kawo domin ka ƙarfafa abin da kace ya tabbata kenan.
Shi Sheikh Lawal kuma ya ce abin bai tabbata ba. Shi kaka kawo wannan magana wai a zo ya nuna magabatan shi. To kafin mu yadda ya kawo magabatan shi, ya kamata ka gaya mini, shin abin nan ya yadda abin ya tabbata ko bai yadda ya tabbata ba?
Malam Fuad.
Baka so mu yi magana kenan, baka ba da amsa.
A'a, ka kwantar da hankalinka, Malam Fuad, kaka fita kan maganan da muke.
A no, in baka shiga inda ya kamata ka shiga, baka so mu yi magana kenan.
Dan shiga ne in ka
Ba ni amsa na ba, a'a, ina so kai.
Kwantar da hankalinka ka ji.
A'a, wannan maganan gaba batun kwantar da hankali na ba ne, domin na ga maka za mu yi wasan wuta. Tambaya na yi maka, shin Sheikh Lawal ya yadda abin na ya tabbata kan manzo Allah ko bai yadda ya tabbata ba? Amsa za ka yi na adalci, sannan ka kawo sauran maganan ka.
Malam Fuad, wallahi maganan adalci zan yi maka.
To ba ni amsa na tukuna kai duba alkawali, in ka bani amsan ga sai kai sauran maganan ka. Wannan eh ya yarda kamar abin ya tabbata ko a shi ya ce abin nan bai tabbata kan manzo Allah ba, wanne ne?
Ai yanzu kai maganan hadisi ka zo kake mini, hadisi nan sahihi ne ko
Abin nan kai cikin maganan ka kana gadama kamar ya kamata ya kawo magabatan shi. Shi nake ga maka kaman cikin addinin Musulunci, duk lokacin da ake magana, in wani ya jefa maka ƙalubale ya ce ka kawo nuna magabatanka, kenan abin nan me shi yana nufin kamar kai ka yadda kenan kamar abin ya tabbata wo. Sannan a ce ka kawo magabatanka ka tabbatar abin ya tabbata. To nan nake ta maka, shi Sheikh Lawal ya yadda kamar wannan abin na ya tabbata kan manzo Allah ko dai bai yadda ya tabbata kan manzo Allah ba? Ba ni amsa kawai dan wa.
Ina zuwa, ina zuwa, bai yadda ya tabbata.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wai bai yadda ya tabbata ba. Kun ji da kunninku. To bai yadda ya tabbata ba, alhamdulillah rabbil alamin. To abin da bai yadda ya tabbata ba, bi ma'ana bai zo da maganan nan ya zo ce ya tabbata ba, ina hankali cikin ka ce kawo magabatan shi ya zo nuna abin nan? Abin da shi ya ce ka ce bai yadda.
Yi magana.
Ya Allah, yi magana. Ka taka kai, yi magana.
Na gode. Na gode da tambayan ganga.
Ni ma na gode maka da ka taka kaya.
Eh, a ban taka kaya ba, ai sai na yi magana na kare sannan taka kaya.
Ta bismillah.
Ai sai na yi magana na kare sannan taka kaya.
Bismillah.
Malam Fuad.
Na'am.
Hadisin nan kafin Malam Lawan akwai waɗanda suka ce bai tabbata ba. Ka ji da kyau. Akwai waɗanda shi Malam Lawan ya dogara da maganansu ne yake cewa bai tabbata ba, don su ma sun ce bai tabbata ba. To da su suke cewa bai tabbata nan ba, sun ce arya 'yan tumaki ana samun su da wannan abin, aryaran arna. Inda magana yake kenan.
Ba inda magana yake kenan ba, dan wa. Dan wa, ba inda magana yake kenan ba. Na gama da kai. Ka dai ka fada da bakinka. Ka gadamanka na farko shine ka ce ya zo ya nuna magabatan shi kan magana. Sai na jawo hankalinka na ce maka duk duniya ilimi an san gana abu tsakanin malamai musamman, sha ka ce nuna magabatanka, bi ma'ana kai wanda aka ce ka nuna magabatanka nan, kaman an fahimce kaman kai ka yarda abin ya tabbata ke nau, ana so a gane gaskiya, sha ka ce nuna magabatanka. To nan sheka da kanka ka ci shaida ka ce Sheikh Lawal bai yarda abin ya tabbata kan manzo Allah ba, wanda yake kore wannan. Shi yasa nan ga magana da kuke kara kara ya kawo magabatan shi da maganan nan bai da mafita, bai da inda zai shiga. Mun aje wannan magana, mun sa shara. Sai ka zo kana wani magana kuma daban yanzu. Dan wa, kwata da hankalinka. Kai sake yanzu ka je wani wuri kuma daban kana wani magana wai kafin shi wani malami ya taba cewa kaman kaza. Sheikh Lawal Abubakar Prime, dan wa ka san tafiyan shi ko baka san tafiyan shi ba? Ka san kamar shi tafiyan shi Qur'ani ne da sunnan manzo Allah, hadisai. Ka yarda da wannan?
A ba ban yarda da wannan ba.
A menene tafiyan shi?
Malam Fuad, kaga wangan maganan ga.
A menene tafiyan shi?
Hankuri. Ji magana na, a kai hankuri, kaga fidda ni kan maganan ga da muke yi.
Na'am.
Saboda magana ne duniya suna ji. Kuma ko mai mutum kake yi, mu duka mu ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Ni ba ina son lauya mai magana ko ya shiga cikin magana ba ne, saboda musulmi ne, na yadda musulmi ne. Mutum na iya yayi abu, yayi kuskure. Malam Fuad, Malam Lawan kafin a haife shi wanga hadisi yake rubuce. Mutane na koya, mutane sun sani. A'a, Malam Fuad, kwanta da hankalinka, kwanta da hankalinka ka ji ni.
Kwarai da gaske, ai ka kwanta da hankali ka, ai magana ne ya kamata a yi adalci a wayar da
To kafin a haife shi, kafin a haife Malam Lawal kuma, hadisin da shi ya ce bai inganta nan ba, mafi yawancin malamai suna kan kamar bai inganta ba. Ka san wannan?
Allah maka albarka. To da suke cewa bai inganta nan ba, suke zanawa wanga hadisi bai inganta nan ba. Ina suka ce arna ma ana samun su da irin wannan ababa?
Wannan maganan nan garbage ne, maganan nan garbage ne, maganan nan ma bai shigo ba. Mun gama da wannan, domin kai da kanka ka yarda kaman Sheikh Lawal bai yarda wannan magana ya tabbata kan manzo Allah ba. Shi yasa wannan maganan nan kai ka zo gaya kenan, kana ta kara, kana ta aka zo gaya. Au, na gama da kai. Yanzu ba kana ji, yanzu ba ka san yanzu bari in ga maka wani abin da zai maka. Ka san irin mutum in abin ka in wutan yayi zafin da shi ka zuba wani ruwa shi yi yanzu zan zuba maka ruwan, zan zuba maka wani ruwan sai ka yi sanyi.
Zuba, ina jin ka.
Eh, yanzu ba abin da ke cikin Abin da ke cikin, ni na gama da kai, amma na baka minti 1 ka yi magana.
Zuba, ina jin ka.
Na gama da ke, na gama da kai. Bismillah.
A'a, ni baka gama da ni ba.
Ah, a duniya ke saurara fa o.
Kwarai ƙwarai, ya min daɗi da duniya ke saurara, ya min daɗi da duniya ke saurara.
To, bismillah. Kai kana tsakaninka da Allah, kai kana gan ka ba abin takama na gan kana taka kayoyi kan Kibla FM, kana waya maka daɗi.
Malam Fuad, a na san abin da nike fadiwa ne, na san maganar da nike fadiwa na Na san ai yanzu ka bani 1 minute na.
Duniya. To na baka 1 minute, na baka 1 minute kai magana.
To bai kamata ka shiga ciki ba.
To shikenan, 1 minute kawai, bismillah.
To na gode. Jama'a, batun hadisi ake yi. Mutane malumma da yawa ba su yadda da wannan hadisin nan ba. Gaskiya ne, ba su yadda da shi ba. Amma wurin raddin ba su yadda da shin nan ba, saboda maganan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, lamarin manzon Allah kuma ba wasa ciki. Ba wanda ya taba yana koran wannan hadisi ya ce saboda shi dalilin shi da yake kore ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haife shi da kwalli ko da kaciya ba, har ya ar tumakai ana haifansu da shi ko ‘ya'yan arna, ba wanda ya taba yi. Bakin Malam Lawal yau muka fara jin wanga karatu farko. Shi yasa ake cewa ya kawo magabacin shi. Maganan da ake yi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba danganta shi da komi. Mutane ya kamata su san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba magana kan kiyayya ba ne, ko wani na kin wani ko wani na kin wani.
To 1 minute daidai, minti ɗaya da na maka alkawali, ka gani adili ne, na cika. Allah ya saka maka da alkhairi. Dan waya zo gaya. Ya Allah, dan waya zo gaya. Ku da ji, kun ji yanda aka yi ku. Farko da ya zo, wai suna son Sheikh Lawal kawo magabacin shi kan maganan nan, ya kawo magabatan shi. Sai na ce mishi kaman ya sha ruwan sanyi, ya ji da kyau, kwanta da hankalin shi. In ana magana a addinance, musamman tsakanin malamai, sai kaga wani cikin malamai ya ce ma wani ka kawo magabatan ka kan wannan magana. Kenan wanda ke ce a kawo magabatan ya yarda kamar shi mai shin ya yarda abin ya tabbata kenan. Amma nan sai na tambaye shi, kai ka yarda kamar Sheikh Lawal Abubakar ya yarda kamar wannan abin ya tabbata? Sai ce bai yarda ya tabbata ba. Bi ma'ana abin ya sa shara. Sai kana ta mai wai kawo magabatan shi. Abin da ka yarda kamar shi wurin shi shara ne, sai ka ce kawo magabatan shi. Shi bai zo maka da wannan abin da matsayin hujja ba. Ka gani, ce sa nan maganan ka duka don wannan ka yi tuntube, ka kife ne, whoop, ka taka kayoyi kai ka taka. Ka gani, to nan ka gan maganan ya kare, ba batun waye ka wani magabatan shi. Kai ka yadda kamar shi bai yadda abin ya tabbata kan manzo Allah ba. Da bakin ka ka ce bai yadda ya tabbata kan manzo Allah ba. To abin da shi bai yadda ya tabbata ba, sai ka ce ka magabatan shi. Inda kamar ya yadda da wannan abin nan ne, shi yake ce ka nuna magabatanka, domin kai wurinka kana son ka doki wannan abin a matsayin hujja kenan. Ka zo da shi, shi bai zo da shi ba, shi ya ce wannan abin bai exist, ba gaskiya ba ne. Shi yanzu in ka so kan kuma ka ce to yanzu ya nuna wanda suka ce ba maganan nan ba haka ba ne. Duk duniya mafi yawancin malamai sun yadda kamar wannan hadisi Da shi ya saya kai nan su suka fi ƙarfi. A ta su Nura Arzanga da suke tutuma wurin duka sun yarda kamar wanda shi Sheikh Lawal ya zo ya magana kan nan shi ne mafi yawanci ya inganta, shi ya fi ƙarfi wurin wannan magana kuma ya buge. Sai ta wannan abin nan ku bari ana faɗin gaskiya, ku bari ana faɗin gaskiya. Mu ɗauki bonus call, ku bari ana faɗin gaskiya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunanka, daga nake kira dan wa? Na'am.
Sunan Haruna Adamu.
Malam Harun, bismillah.
Ina kira daga Benue State, Makurdi.
To my brother, yi magana.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Matsalar da muke fama da shi a Najeriya shine mafi yawan mutanen mu Najeriya mun gina akan son zuciya da ƙarya. Ko ga gaskiya idan mutum ya gan shi, saboda wani wanda yake so ba zai faɗi gaskiyar nan ba. Masu yan uwanmu yan ɗariƙu, babu wani abu da wani malamin su zai faɗa wani malami ya mishi raddi ya ce wani abun kuskure ne. Su a gurin su duk inda mutum babba ne, su a gurin su baya kuskure. Maganar malam nan mafi yawan su sun san gaskiyan abun, to amma kiyayya ce da rashin son gaskiya yasa ba sa so su faɗi sai adalci akan magana. So duk abin da za su yi kuma da mu suna kiyayya da mu kuma suna ƙara exposing, suna ƙara tona kansu asiri akan matsala. Abin da babu ai ba a kawo magabaci, sai abin da yake akwai ne ake sa to ka kawo waye ka
Kai ka ci abin si wurin malamin, malami wurin shabin sifili ne, sai ka ce wa ya kawo hujja ya bi ya zama sifili.
To hujjar me ya kawo abin da babu? Abin da babu kuma hujjar me za ka kawo nashi?
A dan wannan ya zo gaya.
Ai asali ba asali kowanne abu ne babu ne. In ka ce akwai yanzu ka kawo ilimi, sai ka kawo dalili.
In ka ce ka yarda da shi, ka kawo kamar yana nan, sai ka ce a lokacin da ce ka kawo magabatanka.
Shine.
Amma kai ba ka yarda abin yana nan ba, ka yarda ba. Na'am.
Sannan mutane suna international call concerning abin da ya shafi addini, suna kurakure da yawa, suna shirme ma wani lokacin ba sa iya gane cewa wannan fa abin da suke suna magana da duniya ne, ba sa iya taka tsantsan da bakin su, komai su fito su faɗa. So ya kamata mutane su kiyaye duk abin da zaka faɗa, Allah zai faɗa ranar kiyama, zaka yi bayanin abin da ka faɗa ɗaya bayan ɗaya, one after the other.
Wannan gaskiya.
Kuma ba wanda za a saka a ba wanda za a saka a wuta ko aljanna sai an tambaye shi abin da kai, sannan Allah ya maka hisabi. Wannan
Mun gode. Wannan kiran ga minti ɗaya za mu gama. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mustapha.
Ya dan waya, sunanka, daga nake kira?
Abubakar ne daga Maiduguri.
To bismillah malam, lokaci.
To Mustapha, mutanen nan dai su kwata-kwata ba sa son gaskiya ne. Kaga yanzu maganan Mallam Triumph da maganan Alkarmawi da maganan Shehu Hankaka, don Allah wanne fi zafi? Amma maimakon su yi adalci sai suka ce shi na maganan wanda ya ce raƙumi, suka ce wai yaren sufaye ne. Ok, dama ko wani yare ne mai suna sufaye, za ka yi ta zagi manzon Allah shi ka faɗa abin da kake so. Kuma akwai wani yare ne wanda shi in kai ba ka yin yaren, in ka faɗa abin da kake so ga manzon Allah ko daidai ne sai a tuhume ka. To shi ne abin da na kasa ganewa. Kuma shi wannan mutumin da
Wani ya knocking off the line. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar.
Ya sunan ka dan wa, daga nake kira?
Awal Lawal Ayuba daga Port Harcourt.
To malam Lawal, bismillah.
Fuad Umar, akan wannan kadiyar abin da na gani. San zuciyar mu Hausawa ma ta yi yawa duniya kaji. Mu muke da ilimi, mu kuma muke da san zuciya.
Subhanallah.
Wallahi. Dan in ka tsaya ka ga wannan abubuwan da ake yi, garanti ka san kawai duk wata ƙarya ce da wani kauce kauce. Ya za a yi mutum ya zauna yana magana a wajen karatu ya faɗi abu, kuma ka zo ka ce wai ba ka san a kawo ma hujja da ka littafi? Su fa har yanzu duk surutun da suke, ba wani ya ɗauko littafi ya buɗe ya ce ga kaza ya shine ya kora kaza, kaza ya kawo kaza. Shi mutumin da suka mai tambayar nan a littafi fa ya kawo, ba kan sai ya kawo ba. To wani abin da nake buƙata, idan ba za su a yi addini da wannan littattafan, me yasa suke bari a kawo su Najeriya?
Mun gode. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam. Malam Fara, kai haƙuri da Allah, na dawo ne akan wannan mutumin da ka kama shi ya taka kaya wallahi.
Ya kama ka fahimci haka ya taka kaya?
Wallahi wallahi, ko rantsuwa ne ba zan ka fara ba, wallahi tallahi ya taka kaya, kuma ba shi da gaskiya. Dan biɗa ne kawai, ta cika shi biɗa ya rasa yadda zai yi. An gaya maka magana, an ce maka abin da babu shi To ta ya za a yi kuma a ce an kamanta shi da wani abu? Babu fa abin aka ce babu. To don me za a kamanta? Wayannan mutanen ba sa son gaskiya wallahi. An ce mutum ya ce babu shi, wannan abin da aka kawo na ƙarya ne, babu shi. To ya zama to duk abin da aka haɗa shi da wannan abin, da wannan abin da aka ce babu shi, to ya zama ba kamanta shi da wani abu ba. Tunda an ce babu shi a wancan ɓangaren, to ka zo ka kai shi wani ɓangare, to ya zama to ka kamanta shi da can ɓangaren kenan, ba kamanta shi ba. Wayannan mutanen ba su ma san me suke ba wallahi. Wannan mutumin ba shi da gaskiya kwata kwata. An ce abin nan bai kamu ga annabi ba, babu shi ga annabi. To saboda an ce kaza ma yana samuwa da shi, kaza ma yana samuwa da shi, to sai ka ce an haɗa shi da annabi. To inda an haɗa shi da annabi, ya kamata kenan a ce annabin yana da shi, ko annabin yana da shi, shi sa aka kamanta shi da shi. To annabi ba shi da shi. To dan an ce abu kaza yana da shi, sai ka ce kuma an kamanta shi da shi. Me isa wannan ai ko Hausa ma ba ma a karatu ba, Hausa ma zaka gane wannan abun.
Gaskiya ne.
Haba mutane, ana magana mutane kamar kai a dode yake. An ce can ɓangaren babu.
Dan wanda ya zo.
To tunda an ce babu, an ce nan ɓangaren kuma akwai. To dan me zaka ce an kamanta shi da can ɓangaren? To ai babu, to ta ya zama ya kamantu? Habba da Allah malam, ku ji tsoron Allah da Allah. Malam Fari, Allah saka mana alkhairi. Yanda ka faɗa ya zo gaya, ya taka gaya, wallahi ya zo gaya wannan mutum.
Kun ji ko?
Muna nan muna jin ka, ka ci gaba da kama su, muna nan muna jin ka.
Allah saka da alkhairi dan wa. Kun ji, kun ji adilai. Wai na kama dan wannan, wai na kama shi kuma ya zo gaya. Salamu alaikum, wa ke kira daga nani?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Fuad Umar.
Na'am, wane ne?
Musbahu ne daga nan Saudiya.
Da Malam Misbah, sannu da dawowa, bismillah, muna jin ka.
Barakallahu fika. Bakon ka dai wannan wanda ya sauka ya zo gaya.
Kaji daga Makka ma kun fahimci haka?
Gaskiya ya zo gaya.
Allahu akbar.
Abinda na fuskance shi, Malam Fuad Umar, da gaskiya bai saurari ba ma abinda Malam Lawan ya faɗa. Bayan haka hallo wannan tattauna da aka yi a kwamitin shura har yau bai saurara ba. Gaskiya bai saurara ba, kawai irin masu ɗauka ne daga sama.
Abin da ana jita-jita kawai ce su yaki da shi.
Yawa, jita-jita ne. Gaskiya yana da tunani irin na Nura Arzai.
Inda haka ya kamata.
Wallahi yana da tunani irin na Nura Arzai. Kaga a maganar da ka faɗa mishi.
Na'am.
A yanda ka faɗa mishi ya kamata a ce a kalmar da ka faɗa mishi wallahi ya fahimta. To amma zuciyar tashi irin ta Nura Arzai ce.
Ai, akwai aiki.
Gaskiya akwai aiki. Allah da ya rufa asiri.
Amin, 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 amin. Mun gode malam.
Allah sa yana jina, kawai ya taka kaya.
Ah, yana jinka, yana jinka.
A ya taka kaya, gaskiya ya taka kaya. Wallahi bai san mai da aka ba, ya taka kaya.
Ya Allah, mun gode Malam Misbah. Salamu alaikum. A daga murya dan wa, daga murya. Ka zo tashan mazaje Kibla FM. Ba wani sanyi sanyi nan.
Wa lafiya.
Lafiya kalau, ya sunanka?
Kana magana da Nasir na kaka daga Kaduna.
To Malam Nasir, bismillah.
Da fatan an lafiya, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
To dangane da wannan matsala da ake ta kaiwa da komowa game da ita, matsala ne da mutane suke fakewa da guzuma suke harbin karsana. Idan al'amari ya taso ba za a ci tsoron Allah da al'amari ya taso sai a ce fa janibin manzon Allah ne, janibin manzon Allah ne. Kowa ya san a janibin manzon Allah duk abin da aka ce manzon Allah kowa yana sallamawa. To amma kada a maida manzon Allah abin da za a dinga amfani da shi don a cutar da wasu. Kowa na ƙoƙarin ya yaƙi abokin gaban shi ko abokin faɗan shi, sai ya fake ya kawo manzon Allah sai ya raɓe da shi. Shi ma hakan shi karan kanshi cin mutuncin manzon Allah ne. To sannan abu ni da nake fahimta game da al'amarin Sheikh Malam Lawal Triumph game da wannan al'amari, masu cewa wai sai ya kawo wani magabaci akan haka ko sai ya kawo wani nassi da ya nuna aka ambaci manzon Allah sannan aka biyo da abubuwan da suke faɗa. Abu na farko abin da na fahimta, shi ma Lawal dai bai tabbatar ga abin da manzon Allah ba, na farko kenan. Na biyu kuma Malam Lawal bai ce ga wani littafi da wannan maganan da ya faɗi ta take ba, balantana a ce Malam Lawal buɗo wannan littafin da ka ce gashi a littafi kaza a karanta mana. Hello?
Muna ji, muna jin ka. Dan wa ka confuse yo. Eh, kana magana kuma kana shakkan kanka. Yi magana mana. Ya salam. Kana magana kana shakkan kanka. Kada ka ta magana. Muna jin ka. Ka sake kira.
Gaskiya yana bayyana. Gaskiya kowane lokaci na ta bayyana. Wani ce ce ya haka, kaka tambaya ya haka, kuma gaskiya shi yanda yake kenan. Ba ka iya ka contain gaskiya wo. Gaskiya shi adari ne. Kai ka isa ka ce za ka contain adarin ana ruwa, ka contain ka ce kamar bai taba kasa? Inda ka yi wannan abin nan, to ka tare gaskiya. Na baka aiki, ka je ka yi. In dai ka iya, in aka soma ruwan sama, ka tare shi kar ya taba kasa. Ka je ka yi wannan aikin nan. In ka iya ka yi, to ka tare gaskiya. Domin tun da aka yi duniya ba wanda ya sai wannan abin nan. To haka gaskiya yake. Zakai da kake dabara kullum da kullum kana mamaki, ya ne ya baka ka ɓoye gaskiya ne, ya kullum kake ƙoƙari ka ɓoye shi kuma ke bayyana. To kafin ka zo ka yi ƙoƙarin ɓoye gaskiyan nan, soma aiki, yi ƙoƙari ka yi tunani ya za ka hana ruwan sama saukowa. In ya soma, aka soma hadari, ka hana shi taba kasa. In kai gama wannan, to na betin ka, na garantin ka, ka ɓoye gaskiya. Inda ka gama wannan assignment ga da na baka, to ka kai ka zo ka ɓoye gaskiya. Amma ka kasa, ka yadda kuma kaman baka iyawa, to haka nan ne ya kamata ka yadda, domin gaskiya baka ka ɓoye gaskiyan nan. Kana ƙoƙarin boyewa, shi fito. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya suna, daga ina ke kira?
Kana magana da Muhammad Nasir, ina kiranka daga Kaduna.
To, Malam Muhammad Nasir daga Kaduna, welcome to Qibla FM, bismillah.
Masha Allah. Wato Mr. Fuad, wannan al'amari da yake ta faruwa, ita gaskiya gaskiya ce, kuma daga kinta sai bata.
Ke bata.
Wannan haka yake. Yan uwan nan namu da ake ta wannan al'amarin da su, muna da tabbacin cewa da damansu sun san cewa wannan Malam Lawal abin da ya kawo ɗin nan iya gaskiyar al'amarin kenan, amma sun rufe ido ba sa so su ga gaskiyan. Da damansu sun san gaskiyan, amma rufe ido suka yi, su ba sa so su ga gaskiyan nan. Shi wannan dan uwa da ya sauka ɗin nan, ba ma kaya guda ɗaya ya taka ba, ƙayoyi ya taka, da yawa ya taka su, Mr. Fuad.
Wanda shi da cire kafan nan kenan.
In aka ce ya taka kaya guda ɗaya ma, ni ba ƙayoyi ya taka.
Ah, shi da gunta kafan shi kenan.
Yawwa, wannan al'amarin gaskiyan kawai ɗaya ce. Shi Malam Lawal ya fito ya faɗa, ya ce wannan al'amari babu shi, babu shi. To ina magana a kawo magabaci kuma?
Maganan bai taso ba.
Sau nawa za a faɗi wannan abin da har za a tsaya ana magana ne straightforward? Kowa ya kamata ya gane. Yau idan na ce
Ka taba ji, kai ka taba ji, ka taba ji wani mai ilimi ana mukabala da shi, shi ya ce ka kawo magabatan ka kan abin da kai baka ce ya tabbata kuma an yi ba? Ka taba ji wannan magana?
Ba a taba ba, ba a taba ba. Ba a taba ba. So gaskiyar al'amari shine, fatanmu shine Allah ya ba mu ikon gane gaskiya kuma mu bi ta, ya ba mu ikon gane bata mu guje ta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kuna ji, mun bari gaskiya ta flow haka nan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ya sunanka, daga ina ke kira?
Mustapha. Adam Shuaibu ne daga Bauchi. Na sake dawowa ne, Mr. Fuadu.
Eh, yi sauri ka kar wani ya buge ka.
So, Mr. Fuadu, na ce wallahi gaskiya ni ban taba ganin mutumin da ya iya kama mutane irin ka ba ta hanyar da kake bi, yadda ka takura ma wancan mutumin, gaskiya ka burge ni.
Masha Allah, masha Allah.
Domin tabbas, tabbas bayi da hujja, ka tambaye shi ya ki ya ba da wannan amsan, yana son ya kauce ya tafi wani wuri. Abinda babu, abinda babu, ya za a yi a ce ka kawo magabaci a kai? Da ya ce akwai, to shine ya kawo wani sabon ilimi ne wanda ba a san shi ba, a ce to ka kawo magabacinka, wane ya faɗa a cikin littafi kaza, wane ma ya faɗa a cikin littafi kaza, amma babu magabaci akan wannan abun. Ya ce babu, yana korewa ne. Yaya za ku yi ku tabbatar masa? Dole sai kun sa shi ya yadda kun hukunta shi kenan. Wannan wani irin rashin adalci ne wannan? Tsakani da Allah, wallahi mu kamar mu mutanen Najeriya ma daban muke. Ban taba ganin kasan da ake samun irin wayannan matsalolin irin Najeriya ba duk duniya, wallahi ni ban.
An knocking off the line. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?